Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da jawabin shugaban ƙungiyar Izala Sheikh Abdullahi Balalau, inda wasu jawabai da wasu kalamai da wasu nasihohi masu ratsa zuciya game da shawarwari masu matuƙar amfani game da zanga-zanga wacce ake shirin a aiwatarwa a faɗin Najeriya. Malam ya ba da misali da wasu ƙasashe waɗanda suka faɗa cikin matsala ta dalilin zanga-zanga. Da farko Malam ya ba da misali da abin da yake faruwa a Gaza da abin da ya faru a Sudan. Duk wanda ya duba yadda Gaza ta koma sakamakon yaƙin Hamas da Isra'ila, kamar da malam ɗin ya ba da misali da ita da Jordan da sauran ƙasashe waɗanda suka ga abubuwa makamantan haka. Haka zalika ya duba abin da ya faru a Sudan, wacce yanzu Sudan ta zama kufai, to fa zai ji tsoron batun zanga-zanga da dukkan abubuwan da za su buɗe ƙofar yaƙi. Saboda yaƙi abu ne mai daɗin ji a baka, amma kuma bala'i ne wanda inda zai faru to fa wanda yake gayyato shi ko yake tunaninsa a matsayin abu mai sauƙi sai ya gwammace ma uwar da ta haife shi ba ta haife shi ba. A taƙaice malam ya ba da shawarwari ga talakawa, matasa masu shirin zanga-zanga da ita kanta gwamnatin tarayya. Jawaban Sheikh Abdullahi Balalau sun sa na ji jiki na yi sanyi, na dawo daga ra'ayin goyon bayan aiwatar da zanga-zanga wacce ake shirin yi a Najeriya. Za ku ji a jawabai na ina nuna ainihin dalilan da suka sa za a yi dalilai ne masu kyau masu ƙarfi, da kuma dalilan da ake kawo a addinance ba dalilai ne da suke wato da tasiri ba, duba da kasancewar demokuraɗiyya ake yi. Tunda aka ce demokuraɗiyya larura ce, to zanga-zanga ma larura ce. To sai dai a jawaban Sheikh Abdullahi Balalau za mu fahimci cewa ba wai shirya zanga-zangar ne ba a so don a ƙwace yanci ba, ɓannar da hakan zai haifar na yaƙe-yaƙe, zub da jini, ƙone-ƙone wanda Allah kaɗai ya san abin da zai iya faruwa, wanda mun ga abin da yake faruwa a Sudan. Yana da matuƙar muhimmanci mu saurari jawaban Sheikh Abdullahi Balalau daga farkon su har ƙarshe, daga bisani kowanne mai yana da hankali sai wa kansa hukunci.
Cewa al'ummar nan tawa, al'ummar manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, ƙarshen zamani al'ummomi za su kewaye su, su yi ca a kansu, a yi fito na fito musu, a kewaye su da gaba da ƙiyayya, a mai da su kai ka ce kamar yadda majiya yunwa masu jin yunwa in suka samu abinci suka kewaye ana warwasu, wannan ya ci ta nan, wannan na ƙoƙarin ture wannan, kamar dabbobi. Haka za a riƙa yi wa al'umma musulmi, a yi ca a kansu. Sabai suka ce, ya Rasulallah, saboda abin ƙillatin nahnu yawma izin, ya Rasulallah, saboda muna ‘yan kaɗan a wannan lokaci. Annabi ya ce, ina lokacin ne kuke da yawa, amma yawan ku ba shi da amfani. Kamar taron tsintsiya ne da baya iya amfani, ba a ɗaure shi ba, yana watse. Kai ka ce kamar yadda ainihin wato ruwa ke ɗebo totuwa, ya ɗebo ainihin wato lalatattun abubuwa ya taho da shi a kwararo, kaga ruwa mai kyau ya wuce, sannan wannan dattin ya tsaya. Haka kuke. Sabai suka ce, ya Rasulallah, to me ya same mu? Sai manzo Allah ya ce, asabakumul wahan, rauni ya same ku. Wamal wahanu ya Rasulallah, menene wannan raunin da ya samu al'ummar musulmi? Qala hubbud dunya wa karahiyatul maut, son duniya da kin mutuwa. Kowa in ka gamu da shi, menene lissafinsa? Duniya. Sai kaga gaba da kiyayya da ke tsakanin al'umma akan duniya ce, ba akan addini ba. Kaga ga mutum mai addini wanda ya kamata ka kaunace shi saboda Allah, amma sai a sanya maka kiyayya nashi saboda kawai wani abu na duniya. ‘Yan uwa musulmi, dole musulmi ya zama mai hankali. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Masu tsoron Allah, duk lokacin da wani fisga, duk lokacin da wani shafa na shaidan ya same su, sukan zauna su yi tunani, su dawo cikin hankalinsu. ‘Yan uwa musulmai, duk mai bibiyan labaru midiya na duniya, mai bibiyan abin da ke faruwa a Palestine, dole sai ya tausaya wa musulmi. Wataƙila ba ku san yana da Palestine ba. Ƙasar Palestine, wayanda suke kewaye ta gabaki ɗaya ƙasashen musulmi ne, tana tsakiya.
Tana makwabtaka da Jordan, tana makwabtaka da Suriya, tana makwabtaka da Lebanon, tana makwabtaka da Masar. Duk waɗannan ƙasashe ne na musulmi. Amma ku duba ku ga abinda Isra'ila yau ke yi wa musulmai a Gaza. Jariri da aka haife shi yau an sanya mishi bom an kashe shi. Asibiti da aka ɗauki mutane ake gudu an sanya bom an kashe su. Masallaci an rusa, makaranta an rusa, gidajen mata an rusa. Hari ake kai wa musulmi ta ko'ina, amma musulmin da kewaye ɗin nan da su ba su iya yin komai don taimakon 'yan uwansu musulmi. Wannan shin abinda manzon Allah ya faɗa ya tabbata a kanmu ko bai tabbata ba? Ga munan da ƙarfi, ga munan da yawa, amma ga waɗansu tsiraru waɗanda inda za a kewaye su gaba ɗaya cikin lokaci guda ana iya murƙushe su, amma kowa tsoro yake ji. Asabahumul wahan, rauni ya same su, hubbud duniya, son duniya, wa karahiyatul maut. To ba wannan ba, dubi ƙasashen musulmi waɗanda suka taso bayan wancan. Ɗauki ƙasar Sudan a yau, musulmi ne. Lokacin da suka yi rigima da ainihin wato Sudan ta Kudu, suka ce ba komai, kuna so ku tafi, mafi yawansu ba musulmi ba, ku tafi, aka raba ƙasar. Wannan makircin da yana nan ba a ƙyale su ba. Yau an waye gari duk wanda ya san Khartoum, ya san yadda take, sai ya tausaya. Khartoum ta zamanto babu kowa a cikinta. An ƙona airport, an ƙona asibiti, an ƙona kasuwa, an ƙona ko'ina. Su wane ne suke faɗan? Musulmi ne mai ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, da kuma wa? Da musulmi ɗan uwansa. Wanda manzon Allah ya ce idan musulmi ya ɗauki takobi da musulmi suna faɗa, alqatilu wal maqtulu fin nar, da wanda ya kashe da wanda aka kashe shi duk yan wuta ne. Ya Rasulullah, wannan shine ya kisan, wannan kuma an kashe shi. Wanda aka kashe shi me yayi? Annabi ya ce shi ma yana ƙoƙari ne don ya kashe dan uwansa. Yan uwa musulmai, duk masu cewa kalmar shahada su ne suka haɗu suka ƙona ƙasar su yau da zugin wa Yahudu da Nasara. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yaƙan ku da dabaru iri-iri sai sun ga cewa kun zamanto kafirai. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Saboda haka sun sanya Sudan yau ta zamanto Allah sarki. Na san a ranka kafin faɗan Sudan kana iya tunawa da sauran wurare wanda kake iya lissafin abin da ya faru mai kama da Sudan. Ɗauki Libya, har yau babu shugabanci. Duk ƙasashen waye? Ƙasashen musulmi ne. Ya ku ‘yan uwa musulmai, wajibi ne al'ummarmu hankalinta ya dawo cikin hayacinta, ta yi tunani, shin wayannan mutane da suke haɗa ‘yan uwan musulmi a ko'ina, shin za su ƙyale mu a Najeriya? Ba za su ƙyale mu ba. Sai sun ga cewa ƙasar nan ta watse. Lokacin siyasa da ta gabata an sha cewa kafin 20 kaza Najeriya za ta zamanto babu ita. Amma Allah ya yarda, ya ƙi, Allah ya ƙi, Allah bai yarda ba. Saboda akwai waɗansu bayin Allah a ƙasan da Allah yake kishin su, yake tausayin su. Ya koyan uwa musulmai, zaman lafiya ya fi mana zama ɗan sarki. Harka ta siyasa, waɗansu sun lallaɓo yanzu abokin faɗansu ko abokin gabansu ko wanda za a sanya gaban da ƙiyayya shine a sanya gaba tsakanin malaman addinin musulunci da mabiyansu. In baka da hankali ka wannan malamin da Allah rayuwarka ya nuna maka sanin Allah, wanda mahaddacin Alkur'ani mai girma, sai da manzon Allah ya ce kowane mahaddacin Alkur'ani saboda girmansu, saboda darajarsu a wurin Allah.
Amma kai yanzu bari a sanya maka gaba da kiyayya da malaminka. In zai ma wa'azi ya ce karka saurari wa'azi. In kana bin social media yau, an fito da wa'azuzzuka da waɗansu kalmomi da zai sanya gaba da ƙiyayya tsakanin al'umma musulmi da malumansu. Saboda me? Saboda maluman Allah ya sanya musu tasiri, suna faɗa ana ji, jama'a ku gyara, jama'a ga yadda za mu yi. Wa'anda za su nuna maka Allah, su nuna maka addini, su nuna maka abin da ya kamata ka yi kinsa ta hanyar siyasa, ta hanyar abubuwa na duniya, kuma ba don komai ba, don duniya ce. Inda don Allah ne, da ai in za ka yi nasiha ko gyara ga malami ko ga wani da ya yi ba daidai ba, ba laifi ba ne. Amma yanzu idan ka lalace, ya zamanto shugabannin har yanzu da maluma an mai da su ba komai ba, to kai da kake ƙoƙarin sanya wannan, Allah ya kai mu lokacin da Allah zai sanya maka buƙatar da kake neman maluma su yi ma amfani a lokacin, kuma ka sa an lalata maluman ba su iya amfani, ka shiga uku a lokacin. Saboda haka ko cikin mutane, ai abin da Allah yake cewa, Allah yana magana kan tsoronsa, tsoron Allah, tsoron Allah. Jama'a su wane ne masu tsoron Allah? Alqur'ani ne ya tabbatar da ce innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Ko cikin mutane masu tsoron Allah su ne malamai. Shi yasa idan malami ya wani abun da ba daidai ba, a ce akar makalla kamar ka. Ko wuta ƴan wuta suka shiga, ran da suka shiga wuta za su ga abokin gaban su shedan. Shedan zai yi huduba, in yana hudubarsa kowa na ihu ya ce kai kowa ya shiru. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq. Zai gaya musu lalle Allah ya muku alƙawari, alƙawari na gaskiya, ni ma na kawo muku alƙawari na tsiya, fa akhlaftukum, na saba muku. A lokacin shedan zai bayyana a ganshi, mutane sun ce kaza, sun ce kaza, sai ya ce fala talumuni wa lumu anfusakum, yau kar ku zarge ni, ku zargi kawunanku. Sannan ma ana bi musrikhi, a yau ba ni iya fidda kaina cikin wannan tashin hankali na wuta da bala'i, ballantana ku. Kuma ku saurara, inni kafartu bima asharaktumuni min qabl, yau na kafircewa duk wanda yake shirka da ni. In yi tsiyarsa a duniya ya ce wallahi shaidan ne ya ce ka ganni, saboda haka sai ya ce ku yi shiru, Allah ya tsine muku albarka. Su ma su ce Allah ya tsine mishi albarka. Gaba ɗaya an koma cikin wuta, Allah ka saba mana. Amma a lokacin abin da zai damu mutane, in sun juya so ga wani malami da ke karantarwa, ce a'a malam wani kai mai kawo ka nan, alaysa tamuru bil ma'rufi wa tanha anil munkar, ashe ba kai ne mai wa'azi kana hana kaza ba, mai kawo ka? Kenan ba sa tsammanin za su gan shi a wurin. Sai ce wallahi abin da ya kawo shi, ai ina muku umarni ne mai kyau, ni kuma bana aikatawa, in zagayen aikata saɓani, shi yasa kuwa ganni tare da ku. Allah ka sa ba mu ba ne, Allah ka kiyaye mu. Daga nan su 'yan wuta suna mamakin zuwansa da iliminsa da sanin addininsa, ƙarshe shi ma su shiga la'antarsa. Ya ku 'yan uwa, maluma suna da kima, suna da daraja. Allah maɗaukakin sarki muke roƙo ka ƙara tsare mana malumanmu, ka ƙara sanya su akan hanyar daidai ta yadda za su karantar da mu addini har mu gane menene gaskiya. Amma kada ku yadda a sanya muku wani gaba da ƙiyayya, gaba da ƙiyayya tsakaninku da malumanku na addini. Malumanku na addini su ne masu karantar da ku addini, su za su koya muku sanin Allah, su za su gwada muku hanyar shiga aljanna. In rayuwa ta ƙare ta Allah ta kasance a kanka, wanda zai tsaya ya sallace ka malaminka, ya nema maka gafara. In aka samu mutane 40 a bayan malamin sun yi sallah ga wannan gawa da baya shirka da Allah, manzo Allah ya ce Allah ya karɓi cetonsu saboda sallan mutane 40, Allah zai bashi aljanna. Wa ya koya maka wannan? Maluman addini suke koya maka. Saboda haka ya ku bayin Allah, shedan ba zai gushe ba yana sanya mana irin wannan kiyayya. Wajibi ne mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Shi yasa Alqur'ani ya umurce mu da waɗansu ayoyi guda uku don su nuna mana akwai abokin gaba da ake iya mai da shi masoyi.
Akwai abokin gaba da yake zama masoyi. Akwai abokin gaba da duk kyautatawa da ka mishi baya zama masoyi har abada, yana ƙoƙari ne ya ga ƙarshen ka. Wane ne abokin gaba da ake iya mai da shi masoyi? Allah Maɗaukakin sarki ya gwada mana a duk lokacin da shaiɗan ya ainihin wato kawo maka hari, wa in ma yanzagannaka mina shaytani nazagun fasta'iz billah. Duk lokacin da shaiɗan ya kawo maka hari, ka nemi tsaro, ka nemi tsaro, ka nemi taimako daga wurin Allah subhanahu wataala, saboda shaiɗan abokin gaba ne da baya iya canjawa. Duk yadda ka kyautata mishi, shi ba zai iya dawowa ya amince ya yarda da kai ba, domin gaban na asali ne. Ya yi gaba da ubanmu Annabi Adam, shi ne ya zama sanadiyyar fitar da Annabi Adam daga gidan aljanna. Annabi Adam ya shiga gidan aljanna, yana cikin kwanciyar hankali, yana cikin walwala da lumana. Shaidan ya zo ya ce mishi, komai a gidan aljanna Allah ya ce ka ci, banda wannan itaciya. Me zai hana ka ka ci? In ka ci za ka samu lafiya, za ka samu mulki na har abada. Da Annabi Adam ya yi shakka, sai ya rantse wa Annabi Adam da matarsa cewa nasiha ya yi, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Ya yi musu rantsuwa. Dalilin wannan rantsuwan Annabi Adam ya ɗauka gaskiya yake yi, sai ya ci, matarsa ta ci, sai ya zama sanadiyar fitar da Annabi Adam daga cikin gidan aljanna. Allah ya ce, ya kai Adam, ban gwada maka shaidan abokin gaba ba ne gare ka? Ban gwada maka cewa zai maka irin abin da baka tsammani ba? Saboda ya maka rantsuwa sai ka yarda da rantsuwan shaidan. Ban gaya muku ba, Annabi Adam da matarka Hawwa? Annabi Adam da ya ga haka da Hawwa'u matarsa, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, in baka gafarta mana ka tausaya mana ba, za mu kasance cikin masu asara. Allah ya karɓi tuban Annabi Adam, amma duk da haka Allah ya ce babu zama gidan aljanna sai zaman duniya. Fiha tahayuna wa fiha tamutunna wa minha tukhrajun. Anan za ku rayu, a nan za ku mutu, kuma nan za a fidda ku. Wanda duk ya yi imani da Allah ya kyautata kuma zai koma gidan aljanna. To amma akwai gabar da shaidan zai saka wa kai da ɗan uwanka, amma kyautatawa ya sa gaban ya koma soyayya. Allah Maɗaukakin sarki cikin Alƙur'ani ya ce idfa billati hiya ahsanu sayyi'a. Kai ka kyautata mishi. Idan yayi munana, kai ka kyautata mishi. Dalilin kyautatawa nan kana iya cin nasara har ya dawo masoyi. Har yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya gwada mana a cikin Alƙur'ani mai girma, shaidan zai zamanto ya yi ainihin wato abin da yake iya yi don ya kulla gaba da ƙiyayya, amma kai kullum ka riƙa cewa wa qul a'udhu bika min hamazati shayatin. Ya Rab, ya Ubangiji, ina neman tsari, ka tsare ni daga ainihin wato fisga na shaidan. In kana wannan addu'a sai Allah ya cire maka wannan fisga. Shi yasa hatta karatun Alkur'ani mai girma in za ka yi sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, domin yanzu ka karanta littafin Allah ne. Mai karatun Alkur'ani yana ganawa da Allah. A yayin da kake ganawa da Allah sai shaidan ya yi ƙoƙarin ya sanya maka fisga irin nashi. Shi yasa kowane annabi daga cikin annabawa in yana karanta littafin Allah sai shaidan ya nemi ya shigo. Shi yasa wata rana sai ka ji kana karatun Qur'ani ko kaman kana bacci ka ji ka ɗauko wani kalman da idan kana yi wa ɗan adam kyautatawa sai ya zamanto ka mallake shi. Shi yasa in gwamnati ta san abin da take yi, in gwamnati tana da mashawarta na ƙwarai, a duk lokacin da aka zuga 'ya'yanta don su yi mata bore, don su yi mata tashin hankali, ba faɗa za ta yi ba, ta nemi hanyoyin kyautatawa. Duk wanda ka kyautata mishi kana iya mallakarsa, har ma ka rufe bakinsa, baya iya yin komai. Kai kuma a matsayinka na musulmi, kar ka manta abokin gaba yana nan, ba kawai bukatarsa ka ainihin wato zauna lafiya ba ne, zai iya zuga ka ya haɗa ka gaba tsakaninka da shugabanninka na addini da shugabanninka na siyasa, ya ma hana ka zaman lafiya a ƙasanka. Idan tarzoma ya tashi, idan aka fito ana cewa za a yi protest, misali an fito ana murnan cin zaɓe a jihar Kano, ƙarshe murnan cin zaɓe ya rikide ya koma sace-sace da kwashin kayan mutane. Ya faru mun gani.
To yayin in aka ce za a fito a yi zanga-zangar lumana, ƙarshe bai zai iya komawa. Akwai ɓata gari ciki, za su iya fitowa su yi abin da za su iya yi don kawo tashin hankali ga al'umma. Shi yasa kullum ka zama mai hankali, kar a saɗaɗo da irin bukatan da kake da shi, a soma zuga ka ga kaza ga kaza, sai ka shigo. Amma mai wannan zuga kan yana da manufa don ya fidda kai daga zaman lafiyar da Allah ya maka. Kai kuma da ka zamanto shugaba, ka zama mai hankali, kada a haɗa ka gaba da al'ummar da suka zaɓe ka, suna ƙaunanka. Manzo Allah cewa yake yi, khiyaru a'immatikum allazina tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Zababbun al'ummarku, al'umma ta inji manzon Allah, su ne wanda kuke ƙaunarsu suke ƙaunanku. In kun taso kuna zuwa wurinsu suna muku addu'a, in sun hango ku suna kuna wa juna addu'a. Yayin da al'umma suka zaɓi gwamnati suna ƙaunarta, suna son ta, suna mata fatan alkhairi. Saboda haka in an sanya su wani tunanin ƙiyayya ga gwamnatin, to ita gwamnatin kuma ta zama mai dabara, ta nemi hanyar da za ta iya bi ta kyautata har al'umman nan ta gamsu cewa sun yi abin da ya kamata don kyautata mana. Wannan abokin gaba ne yana ƙoƙarin sanya mu ƙiyayya ga masoyanmu na asali. Ina fata shugabanninmu na gwamnati za su yi la'akari, su duba su ga me ya kamata su yi don kyautatawa al'umma, har al'umman nan ta gamsu cewa ka kashe ni, na cancanci a kashe ni don na yi muku ta'adda. Sai manzo Allah ya sa a ɗauko abinci daga gidansa a kawo Sumama a masallaci. Aka gari manzo Allah ya sake fitowa, ya ce ya Sumama, me zaka ce? Ya ce ina nan akan bakana, in zaka kashe ni na cancanci a kashe ni don na muku laifi, na muku ta'addanci. In zaka yafe mini zan gode, zaka san cewa ka kana son a baka diya, za a baka diya. Annabi sai ya wuce shi. Ana haka sai da aka yi kwana uku. A kwana na uku manzo Allah ya sake tambayarsa, ya gane yana kan ra'ayinsa. Sai manzo Allah ya ce ku kwance shi, ku kwance Sumama. Sai aka kwance shi. Ya ce ku sake shi. Sai aka sake shi. Ya ce je ka, an yafe maka. Yanzu ka kalli Sumama, kowa ya sa a ransa yadda yake kallon sa a lokacin yake fita. Ya fita, ya je wani wurin tafki ya samu ruwa ya wanka, har ma zai wuce ya tafi, sai ya juyo sai ya dawo. Ya ce yanzu ya Muhammad, wannan addinin ka ne ya koya maka wannan kyautatawa? Ya ce addini na ne. Sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Ya ce manzo Allah bari in gaya maka, bayan ya musulunta, ya ce wallahi a da babu wata fuska duk duniya da naki kamar fuskarka, inda za a ban takobi zan sare. Amma an waye gari yau duk duniya ba fuskar da nake ƙauna nake so kamar fuskarka. Duk duniya ba addinin da nake kamar addininka. An waye gari ba addinin da nake so kamar addininka. Duk duniya ba garin da nake ki kamar garinka. An waye gari ba garin da nake so in rayu in mutu a garin kamar garinka Madina. Ya rungumi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce kuma yanzu ya Rasulullah na zama wakilinka, zan koma zuwa ga mutane na, zan zamanto ambassador ɗinka. Kuma dama na niyan umra, ka bani dama in je in yi umra. Manzon Allah ce je kai umra. Lokacin ba a yi fatuhu Makka ba, ba ci garin Makka ba, sai ga Sumama ya shigo garin Makka, ya je ya yi dawafi, sai a ji shi yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Aka dawo aka ce ah Sumama ka musulunta ne? Ce ƙwarai na musulunta. Ka musulunta, an san shi, an san mai mulki ne, an san koma garinmu in gaya wa al'ummata babu wani alkama da zai sake shigowa Makka, babu wani abinci da zai shigo Makka sai da izinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga dai ya zama to wakilin manzon Allah. Kenan ga abokin gaba yanzu ya zama me? Ya zama masoyi. Me yake mai da abokin gaba ya zama to masoyi? Kyautatawa. Ya ku yan uwa, ya ku shugabanni, ku rubi menene bukatan wannan al'umma. Al'umma ce da an ci ta da yaƙi.
Al'umma ne da yau an waye gari mutum baya iya fita ya yi noma. In ya je noma a hana shi noman abin da zai ci. Ina da wani soja da na san shi a yau sama da wata 6 matarsa tana tsare a hannun 'yan kidnappers, har yanzu an kasa karɓa. Tare da shi aka kama. Ya zo gidana a Abuja yana gaya mini cewa sai da na yi kusan wata 4, kuma a matsayinsa a soja ya ce na sai da gidana, na sai da kaza, na sai da kaza, sannan aka karɓo ni, amma har yau matata wata 6 an kasa karɓo ta. Mai wannan hali wanda ya samu kansa irin wannan menene ba zai yi ba? Ya ku yan uwa, dole mu san cewa al'umma suna cikin wani hali, dole gwamnati san cewa ana cikin wani hali. Babu abin da za a yi kamar a ɗauki mataki don samar da kwanciyar hankali da walwala da lumana. Rayuwa ta yi tsada, a samu sassauci ga tsaduwar rayuwa, amma kuma wannan ba dalili ba ne da zai sa musulmi kuma ya ce zai yi bore. Ƙarshe garin boren nan abin da yake ganin yanzu cewa tashin hankali ne, sai ya ga abin da ya fi shi tashin hankali. Ya wayi gari da shi da 'ya'yansa da zuriyarsa da matarsa bai san inda suke ba. Saboda ka ya ku yan uwa, mun samu kanmu ne a tsakiya. Abin da za mu yi, mu koma zuwa ga Allah, mu yi ta tuba, mu yi ta istighfari. Halin da muke cikin nan, in ka ɗauki gwamnatin ta gabata, inda ana tsakiyan gwamnatin da ta gabata, in ka gaya maka halin da gwamnati take ciki a lokacin, kana kallon babu gwamnati da ta zamanto ta takura al'umma kamar ita a wannan lokaci. Tana wucewa yanzu kana kallon kamar gwanda ita. Haka annabi ya ce, daga nan har zuwa ran tashin kiyama duk wanda zai iya fidda mu komawa Allah da istighfari da gyarawa da gane cewa wani gwamnati, wani dan adam baya iya warware mana matsala. Matsalan mai warwarewa shine wa Allah. Da mu da mutanen gwamnati da kowa da kowa, in mun koma zuwa ga Allah sai Allah ya warware mana. Wani mai wauta ya ce ni kan ya same ni ya ce ni kan shugaba a buga kuɗi man yawa a raba wa kowa. Na ce in aka raba wa kowa kuma ya za a yi kisan kai da tashin hankali. In kowa ya kuɗi, waye zai maka leburanci, wa zai maka wanki, wa zai, ai akwai hikima na Allah subhanahu wataala. Wallahu faddala ba'dukum ala ba'din fi rizq. Allah ya fifita wani akan wani bisa arziki. Zaman lafiya shine arzikin Allah madaukakin sarki yana saukar da shi kaɗan kaɗan gwargwadon yadda mutane za su iya rayuwa. In kun koma zuwa ga Allah, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatana alaihim barakatin minas sama. Da mutanen gari alƙariyu za su koma wa Allah, su tuba, su gyara ayyukansu, su yi istighfari, su zamanto mutanen kirki. Allah ya ce wallahi sai mu buɗe musu ƙofofin arziki. Kenan waye zai yi wannan? Allah ne. To Allah da zai yi kai ka rabu da shi, kana ta kallon wane ne wane ne, sai Allah ya barka da kallon wane da wane, ka manta da ubangijinka. Ya ko yan uwa, mu koma zuwa ga Allah. In mun koma zuwa ga Allah, Allah zai warware mana matsalar mu. Ya Allah, muna kaskantar da kai, muna ainihin wato sunkuyawa, muna durkusawa, muna sanya goshinmu gare ka, muna neman gafararka, muna neman taimakonka. Ya Allah, ga halin da muka samu kanmu, ya Allah ka warware mana. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa damir a'daka a'da din wansur ibadakal mu'minin. Allahumma habbib ilayna al iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuq wal isyan waj'alna min ar-rashidin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al amna wal afiya fi Nigeria. Allahumma aminna wa asli a'immatana wa ulata umurina برحمتك يا ارحم الراحمين. واخر دعوانا ان الحمد لله رب.